Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, al'ummar birni da na karkara, da fatan kuna nan cikin ƙoshin lafiya. Sunana Nura na Kowa, barkanmu da kasancewa tare da ku a wannan sabuwar tasha tamu mai suna Ruwan Zuma TV a YouTube channel, wanda muka buɗe sabo domin kusanta mu gare ku da kuma ƙara janyo ku kusa da mu, musamman ma masoya shirin soyayya Ruwan Zuma a duk inda suke a faɗin duniya, ba iya tarayyar Najeriya ko arewacin Najeriya kawai ba. To, kamar yadda sanarwa ta yi ta gabata cewar a wannan rana ta Asabar shiri na farko zai fita daga cikin wannan zaure, ko in ce wannan tasha tamu mai albarka, Ruwan Zuma TV, tashar masoya. To tabbas an ce rana ba ta ƙarya, kuma ga ranar ta yi. A karo na biyu, sunana Nura na Kowa, naku na kowa da kowa, mai alfahari da ku kamar yadda kuke alfahari da ni. To dama mun buɗe wannan TV, in fara da sanar da ƙara tunatar da mu, duk da dai saƙonni sun daɗe suna kewaye hazo a shafuka na sada zumunta kamar Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter, internet da baki ɗaya da ma dai sauransu. Hakanan kuma kafafen yaɗa labarai kamar rediyo. A cikin shirin soyayya Ruwan Zuma kun ɗan samu wannan labari cewar wannan tasha ta Ruwan Zuma TV zai fara aiki, kuma aiki za mu yi gadan-gadan, ko in ce haƙin, domin mu kawo muku abubuwan da kuka saba ji. Kuka saba ji, yau kuma gashi abin da ka saba ji ko kuma ka daɗe kana ji a rediyo, yau gashi kana kallo, kuma kana kallon mai gabatarwa, wato Nura na Kowa. Wato tabbas Nura na Kowa dai ikon Allah ne. Haka Allah ya kaddara na ya nufe ni da gabatar da shiri na soyayya Ruwan Zuma da aka bani wannan dama daga Arewa Rediyo nake gabatarwa, har wannan shiri ya shiga zukatan mutane, ba ga samari ba, ba ga 'yan mata ba, ba ga yara ba, ba ga manya ba, dattawa, dukkanin rukunin jinsin ɗan adam, kowa yana bibiyar wannan shiri, musamman ma idan dare ya tsala. Al'umma da dama, ma'aikata, hukumomi, jami'an tsaro, kowanne daga ciki, in dai mutum ɗan adam ne, yana da jini da tsoka a jikinsa kuma yana jin wannan abin da ake kira so, to masoyin wannan shiri. Mune muku fata alkhairi, muna alfahari da ku kamar yadda kuke bibiyar mu sannan a hankali. To wannan tasha tamu ta Ruwan Zuma TV, tashar masoya, dama dan kowa aka yi, dan ku kenan, ku ne masoya. A masoya a nan, idan za mu bambance ko mu rarrabe tsakanin masoya, ba wai lallai masoya tsakanin saurayi da budurwa su kaɗai ne masoya ba. A'a, masoyin Nura na Kowa namiji masoyi, masoyin Nura na Kowa mace masoyiya ce. Sannan kuma ku tsakankanin ku 'yan mata da samari da kuke gudanar da alaƙar so a tsakaninku, ku ma masoya ne. Maza da mata masu aure masoya ne. Iyayenmu kakanni a gidan auren da zawarawa kashi biyu, waɗanda aurensu ya mutu da waɗanda mazajensu suka mutu da waɗanda matayensu suka mutu, dukkaninsu zawarawan ne. To tabbas kuma wannan shiri naku ne, tunda ba zai yiwu a ce watakila sanadiyar rabuwa da kai da ɗaya daga cikin masoyinka, ɗayan ɓangaren, ko ɓangaren namiji ko ɓangaren mace, ya zama kamar ka haƙura kenan, ko ka fidda tsammani, ko ka daina tunanin wani abu da ake kira so. A ba lallai bane. Shi wannan wani abu ne wanda ake jinsa, shi kuma ji ba lallai da kunne ba, sai idan an furta shi, so kenan. Haka nan kuma abu ne wanda ake jinsa, ji irin wanda ba a gani. Abu ne wanda ake jinsa, ji irin wanda sai dai mutum kawai ya tsinci kansa cikin yanayi ko cikin wannan halin da ya tsinci kansa. To wannan kenan. To a wannan tasha tamu mai albarka ta Ruwan Zuma TV da muka buɗe, tashar masoya, za mu dinga zuwa muku da shirye-shirye iri daban-daban. Wani lokaci za mu kawo muku shirin da kuka ji a rediyo ku gan shi a zahiri, wani lokaci mu kawo shiri na daban waɗanda za mu dinga ilmantarwa da wayar da kai, musamman ma a rayuwar soyayya da kuma zamantakewar aure. A jigajigan abubuwan da muka tanadar muku sun kai guda biyar zuwa shida. Abu na farko da muka tanada a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Ruwan Zuma TV shine a makarantar so. Za mu ware lokaci, ko in ce rana, da za mu dinga yin bayani dangane da so tun daga tushe, ko tun daga asali, ko tun daga mafari, ko tun daga mabuɗi. Kun san ana ambata so da kowane daga cikin wannan, a ce so mabuɗin rayuwa, so mafarin rayuwa, so makullin rayuwa, so asalin rayuwa, so tushen rayuwa. Suna nan da yawa da ake ambatar so da shi. To za mu fara tun daga tushe, wato kalmar so, ko in ce waɗannan haruffa guda biyu, harafin sa da harafin O, so kenan. Kafin mu matsa gaba cikin soyayya, za mu dinga bayani ɗaya bayan ɗaya, daki-daki, daidai gwargwadon lokaci idan har lokacin ya bamu dama. Haka nan kuma kamar yadda muka saba, muna yin bayanin muna ratsawa da wasu daga cikin waƙoƙi na soyayya, amma wannan karan ba kamar yadda kuka saba ji a rediyo ba. Idan muka kawo muku waƙa a cikin wannan tasha tamu ta Ruwan Zuma TV, tashar masoya, za ku ji waƙa ne kuma kuna kallon mawaƙin, ba kamar wanda za ku ji a rediyo sai dai ku ji iya murya ba. A'a, kuna kallon mai gabatar da shiri. Idan an tafi hutun rabin lokaci aka saka waƙa, za a hasko muku mawaƙin yana nan yana dansewa ko yana soyewa da shi da masoyiyarsa a cikin wannan waƙar, ko yana waƙe budurwarsa ko matarsa. Duk irin shauƙi da yanayi da mararin da yake ciki za ku kalla kuna gani da idanunku. Na san wannan tsari zai burge ku baki ɗaya. Wannan kenan akan batu na makarantar so, saboda ya kamata al'umma su san menene so kafin su shige shi. Idan ma ka riga ka shiga, wannan shiri zai baka dama ka yi waiwaye, ka tuno wasu abubuwa da kusakuran da ka yi a gefe ko a baya, ko gyararrakin da baka yi ba. Wataƙila ka shiga da ka sanadiyar wataƙila ƙarancin shekaru ko rashin kaiwa mataki ko matsayi na soyayyar. Kun san akwai wannan bambancin. Duk da idan an bibiye mu za mu kawo muku waɗannan rabe-raben daban-daban. Wani lokaci wasu suna gani kamar in aka ce ba su isa soyayya ba, iya ƙarancin shekaru ne kawai. A'a, wani lokaci akwai batu na tunani, akwai batu na girma, wato zubin jiki da irin halitta da Allah ya maka, sannan kuma akwai batu na cancanta. Wannan ke. Abu na gaba duk a cikin makarantar so, za mu ci gaba da yi muku bayanin a sirrin da Allah ya ɓoye a jikin ɗan adam na abubuwan da su suke assasa so a cikin jikinsa waɗanda mutum bai sani ba. Wallahi sai Allah. Bincike na likitanci, wato likitanci, da sannan kuma da bincike na falsafa, da bincike kuma na sanin halayyar ɗan adam, su za mu dinga kawowa domin ku fahimce mu cewar tabbas so da Allah ya halitta a jikin ɗan adam. Abu na farko da za mu mai da hankali a kai shine makarantar so. Kun dai ji irin bayanin da ne akan makarantar so. Abu na biyu shine labarin soyayyar wasu. Za mu dinga kawo muku labarin soyayyar wasu, yadda suka gudanar da soyayyar su, irin abin da ya faru da su. Idan da yiwuwar mu kawo mutum a zahiri ma ya ba da labarin da kansa, kuna kallon mu ni da shi an yi tambayoyi yana ba da labarin abin da ya faru, ya sawwaka. Idan kuma ba a samu yiwuwar haka ba, za ku ji ni kaɗai na kawo labarin. Sannan kuma abu na uku da za mu duba shine hira da ƙabilu iri daban-daban. Za mu kawo ƙabilu daban-daban da za ku dinga jin labarin yadda suke soyayyarsu daga mataki na farko da zuwa neman aure, da kuma kayayyakin da ake buƙata na neman aure a ɓangaren ango da ɓangaren amarya, da kuma ya suke hidimar bikinsu da shagalin bikin. To sai kuma mu je ga abu na gaba, baya ga makarantar so ɗin da na faɗa da kuma labarin soyayya da kuma hira da ƙabilu, kamar yadda nake muku bayani cewar saboda wani zai iya shiga soyayya da wata, kawai ka afka soyayya da wata ƙabilar ko daga wani jinsi, su gaya maka ga buƙatun da suke da shi na al'ada, amma kana shakkar ka yi, kuma ka ce kana son ta a baka aurenta. To fahimtar haka zai sa ka san da wa kake soyayya, me suke da buƙata. Idan wanda zaka iya ne ka yi, in ba za ka iya ba sai a samu maslaha. Sannan kuma zai ƙayatar da dukkanin wanda yake kallon wannan tasha mai albarka, Ruwan Zuma TV, tashar masoya. Domin me? Domin kana ganin abubuwa sababbi. Wataƙila idan ka saba bibiyar rediyo, yau gashi kana kallo kai tsaye. Ina alfahari da ku kamar yadda kuke alfahari da ni. Abu na gaba a cikin abubuwan jerin abubuwan da za mu dinga kawowa shine kalaman soyayya da ma'anoninsu. Za mu dinga iya ƙoƙarinmu wajen kawo muku kalaman soyayya. Wataƙila wasu sun saba kaga mutum ya kalli budurwarsa ya ce, "Ke ce gishirin andus ɗin rayuwata, ke ce kaza kaza kazan rayuwata." Duk irin waɗannan kalaman masu ratsa zuciya, masu kwantar da hankali, masu sanyaya zuciya, to za mu dinga kawo su ɗaya bayan ɗaya muna faɗar ma'anoninsu daidai gwargwadon lokaci idan ya bamu hali. Misali, ka kalli mutum ka ce, "Ina son ki," to sai a yi fashin baki a kai. Shin wani mataki ya kai da har za ka iya furta mar wannan kalmar? Shin kai ma ka kai munzalin ka furta wannan kalmar? Duk za mu dinga fashin baki akan waɗannan kalaman soyayya iri daban-daban. Sai abu na gaba, wato muna da ɗaya, biyu, uku, huɗu, abu na biyar kenan zan ce, ko in ce na huɗu, yawwa, na huɗu, Za mu dinga kuma iya ƙoƙarinmu wajen karanta saƙonninku, musamman kai da kake bibiyar wannan tasha ta Ruwan Zuma TV, tashar masoya. Za mu ba da lambar waya, mu ware lambar waya da za a dinga turo saƙonni. Ka kalla, ka ga abin da ka gani. Ta yi watakila kana da shawara, ko kuma a'a, akwai rana da za mu ware guda ɗaya da za mu dinga karanta ba labari ba, saƙonnin soyayyarku zuwa ga masoyanku. Ni ne wane wane wane, ina yi wa budurwata wance wance a unguwa kaza fatan alkhairi ta cikin wannan tasha mai albarka Ruwan Zuma TV. Kaga abu ne mai ƙayatarwa. Ka sanar da ita, ta je ta leƙa YouTube, ta gani, ta ji ana gaishe ta, ta yi subscribing. Kai idan gaba ta yi gaba ma watakila za mu karɓi hotonta mu haska ma, dan ka kalla abin ya ƙara ƙayatar da kai. Sannan kuma abu na kusan ƙarshe da zan ce shine akwai batu da muke so mu dinga kawowa na batu da muke na tafiya hutun rabin lokaci. Kamar yadda na bayani a baya, idan an samu dama an tafi hutun rabin lokaci, za mu sako waƙa kamar yadda dai ka saba ji a rediyo, amma baka kallo baka gani. Duk da dai wasu daga cikin masoya shirin sun saba cewa idan suna jin wannan shiri na Soyayya Ruwan Zuma, tamkar suna kallo haka suke ji, sai dai sun san ba sa gani na. To amma yau za ka ga ina bayani, idan na tafi hutun rabin lokaci za a sako maka waƙa, za ka kalli mawaƙin yana rera waƙarsa. Ya zama talabijin kenan. Wannan damar za mu samu mu dinga yi da hutun rabin lokaci da kuma cike lokaci, ko kuma a farko muna sako muku waƙoƙi masu daɗi. A nan zan tari wannan gaɓar in sake tunatar da 'yan uwa mawaƙa, kuna da damar da kuma za ku dinga kawo waƙoƙinku domin a tallata muku ta cikin wannan tasha mai albarka Ruwan Zuma TV. Hakanan kuma za mu yi iya ƙoƙarinmu mu ga muna gayyato mata masu sana'o'i domin gyara jiki. Kun san akwai abin da muke kira tsafta da likitanci a soyayya. Mata masana akan wannan al'amari ko maza masana akan tsafta, tsafta na ruhi, na zuciya kenan, tsafta na sutura, tsafta na muhalli, tsafta na kalamai da kuma tsafta na mu'amala. To idan mutum gabaki ɗaya ya kauce wa waɗannan a soyayyarsa akwai matsala. Muna fata an fahimce mu. Iya ƙoƙarin da za mu yi kenan mu ga mun kawo waɗannan abubuwan domin su dinga wayar da kanmu da fahimtar dukkanin abin da muke ganin zai ƙara haska mana ko ya ƙara kusanta mu gare ku domin mu yi abin yadda ya kamata. A karo na biyu kenan ko a ƙarshe, suna na Nura na Kowa, ina fata za ku tara a gaba domin jin da me za mu fara da shi, ta ina za mu fara, sannan kuma da me za mu fara da shi. Kar ku manta, a farko na ce muku za mu fara da so. Tun daga kalmar so za mu fara, tunda muna so mu fara daga tushe ko usuli ko mafari. Haka za mu dinga bayani daki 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 daki, ba fa ni kaɗai ba, da abokan aiki da za ku dinga jin mu muna kawo su. Sannan kuma akwai waɗanda suka saba bibiyar shiri a rediyo, suna da buƙatar watakila su dinga jin waƙe-waƙen da aka yi wa Soyayya Ruwan Zuma. To za mu duba yiwuwar kawo shi a cikin wannan, idan da hali mu ɗauki nauyi a yi bidiyon su a kawo, in babu hali mu kawo muku iya sautin ku ji. Kada ka canza tasha, kada ka matsa daga inda kake, ka leƙa YouTube channel a kan Ruwan Zuma TV, kai subscribing, ka tura mana waɗannan saƙon zuwa ga wasu 'yan uwa da abokan arziki waɗanda ma suke wajen ƙasar nan. Muna alfahari da ku, mun san kun saba bibiyar mu a shafukanmu daban-daban. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.